Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Kamar da yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Naga ta Kaina. A shirin da ya gabata mun tsaya babi na 7. A yau insha Allah za mu tashi babi na 8. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amin kawai ya ce, ya ijiye Minal yana bari na je wajen malam, ba mu gaisa ba ma na shigo. Sosai na ji kamar an min albashir da gidan aljanna, barin garin Kalaba da za mu yi mu nisanci Umma, wanda hakan na nufin zan samu kwanciyar hankali, babu mai kawo min farmaki. Wajen ƙarfe 9 na dare malam ya aika a kira ni, ina zuwa na ga Nasir a gefensa. Haɗa mu yayye mana nasiha tare da ba musu bawa addu'o'i mai yawa, inda ni ma ya bani gajeru da ya san zan iya haddacewa idan na nace. Ya ba mu shawara da duk da za mu bar garin nan kar mu yi sake da addu'a, mu zage dantse mu ci gaba, don ko shi da ya taimake mu sai da suka so kawo mishi hari, inda bai san shi ya riga da ya fi ƙarfinsa ba. Da ya shiga bayi aka zo masa a siffar mage, shi ko sai da ya tabbatar da ya maka magen abu a gadon baya, ga mamakin sai na ihu ya ji muryar mace. Shi ma ya san da zaman mu a gidan za a kai ga haka, shi yasa ɗakin da aka sauke ne zagaye shi da addu'o'i, da tuna an taɓa ni ko an taɓa ‘ya'yana. Sosai na ji kuma hankali na ya tashi da maganar Malam Musubahu, inda na fara kuka, shi ko ya hau kwantar min da hankali. A ranar a tsorace na kwana. Washe gari da asuba muka ɗau hanya. A gajiye muka iso garin Kano, da tunda muka iso na ji wani sakayo da ni, iskar magarin ya bambanta da na garin da muka baro. Sosai na yi mamaki ganin katon gidan da Nasir ya siya mana, dan gidan bene ne, kasan kuma shaguna ne, da alama sabo ne fil. Duk da jikina ba kwari haka na zage maka gyara gidan. Washe gari ni da Nasir. Gidan sosai yayi kyau, dan ɗakin su Zahira ma ya fi ƙawatuwa, duk da ba abin da muka ɗauko a wancan gidan, nan ma komai akwai, dan har ya fi na gidanmu da ke Kalabar. Da yamma makota suka yi ta shigo mana, na ji daɗin shigowarsu sosai, don da alama suna da mutunci, don har ɗan taya na sauran aikace-aikacen gidan suka yi. Nasir sam bai wani zauna ba, tunda muka dawo ya kuma canza mu, ban san dalili ba. Haka kawai na ji ba daɗin canza mun da yayi, haka ne yasa na shirya masa magana idan ya dawo. Wajen ƙarfe 8 sai dawo, yana dawowa na bashi abincinsa ya ci. Yana gama ci na ga ya koma tsakiyar falon da wani dogon takarda yana ta rubutu. Su Zahira sun daɗe da barci, Minal kuwa tana goye a bayana. Ni ma tsakiyar falon na je na zauna ina kallon rubutun da yake yi da nake so ya gama mu yi magana. Dagowa ya ce min, lafiya ko akwai wani matsala ne? A'a, babu wani matsala, na dai ga ka canza min ne tun ranar da abin nan ya faru. Shine na ce ko dan na dan turje ranar ne shi yasa kake fushi da ni? Idan ma shi din ne, dan Allah ka yi haƙuri. Ajiye biran yayi akan takarda ya murza yatsun hannunsa, sai da ya ɗauki tsawon lokaci ya fara magana. Ba daga ke ba ne Na'ima, abin da ke damuna daban, tun ranar da muka samu saɓani da Umma nake jin ba daɗi. Umma mahaifiyata ce, ban isa na canza ta ba. Na san darajar mahaifiya, shi yasa nake ganin kamar ban kyauta mata ba a matsayinta na wacce ta raina ciki na har ta haife ni. Na faɗa mata maganganun da basu kamata ba, duk da na baro garin sai nake jin ba daɗi, sai nake ji na kamar a ɗaɗɗaure. Da zan samu Umma ta ƙaunace ki, ta rungume ki tamkar ‘yarta Na'ima, da na fi kowa jin daɗi. Duk inda na kai ga na nusar da Umma ta kasa ganewa. Yau da a ce na san wani dangin Umma wanda na san suna gaba da ita, da na kai kararta wajen su sun mata nasiha, kila ta ji maganar su. Sosai nake ganin ciwon da Nasir yake ji a zuciyarsa, da koma waye dole ya shiga cikin damuwa. Cikin kwantar da murya na fara kwantar masa da hankali ina addu'a, za mu ci gaba da yi Nasir. Insha Allah Umma za ta so ni, za kuma ta kaunace ni. Duk da mun yi nisa, ka ci gaba da kyautata mata, kana mata aike, idan an kwana biyu sai ka je da kanka. Abin da kamar wuya Na'ima, amma tun da kika ce Allah ba abin da baya yiwuwa, ga fam nan na karɓo miki na Islamiyya da na boko, kina yin 40 zaki fara zuwa insha Allah. Kamar na tashi na yi ta rawa haka na ji da Nasir ya ce min zan fara zuwa makarantar. Godiya na yi ta masa, shi ko ya jawo takardar ya ci gaba da rubutu a ciki. Ban san haka zaman aure yake da daɗi ba sai da muka dawo Kano da zama. Ban san haka ma'auratan da ba su haɗu da jarrabawar irin ta Hausa ke cikin kwanciyar hankali ba sai da muka dawo Kano da zama. Ban san haka mu'amala da makotan arziki yake da daɗi ba sai da muka dawo Kano da zama. Babu abin da Nasir bai wadata mu da shi ba, don zan iya cewa a wannan lokacin za a iya saka Nasir a sahun masu kuɗin unguwar. Tsabar matsuwar da na yi da na fara zuwa makarantar.
Ko 40 ɗin ban yi ba na fara zuwa, dan ba zan yi gangancin wasa da wannan damar da Allah ya bani ba. Ina so na nemi ilimin da zan kusanci mahalicci na sosai na ci gaba da kai masa kukana. Cikin ikon Allah ko da fara zuwa na makarantar na rinka ganewa da wuri saboda na saka son koya a raina. Su Zahira ma tuni Nasir ya nema musu makaranta. Suka fara zuwa. Zan iya cewa ba ni da matsalar komai sai karatuna da na saka a gaba da renon Minal da nake. Tsakanina da Nasir kuwa soyayya ce mai tsafta da girmama juna. Sosai dawowar mu Kano ya zame mana alheri, dan bayan sanin kaina da na fara yi ta hanyar cuɗanya da mutane, na fara dan samun wayewa da buɗe ido ta hanyar mu'amala da mutane. Dan daga zuwa na makaranta na haɗu da wata Aisha da ake cewa Maman Mannar. Yanda ba ni da ilimin komai haka ne ya kasance gare ta. Haka ne yasa ta mu ta zo ɗaya da ita. Abin mamaki har nakan ɗan nuna mata abin da bata gane ba. Na cewar da na yi da son koyon ilimin addini yasa nake ganewa. Nan da nan daga ƙasa aka fara mana wato Fatiha, aka rinka haɗa mana da haruffa wanda ya taimaka min sosai wajen gane baki. Maman Mannar gida huɗu ne a tsakaninmu. Tana da mutunci sosai duk da ta girme min nesa ba kusa ba, amma haka muke ɗan ƙawancen mu da ita. Takan ɗan faɗa min abin da ya shafi rayuwar aurenta. Ni ko sai dai na ji ta kawai, bana iya faɗan abin da ya shafe ni. Don ni da can ina da zurfin ciki, balle rayuwar gidan aure na a gani na ba abin da zan fito na rinka labari a kansa ba ne. Nasir kuwa shagunan da ke ƙasan gidanmu duk sai da ya cika su da kayan siyarwa, wanda ya samu wasu suka riƙe masa shagon. A cikin shagunan akwai inda nama da kifi kawai ake siyarwa. Layin namu da yake ba masu siyar da nama da kifi sosai ake cinikin nama da kifi, inda cikin kankanin lokaci nan da nan zai kare. Tun Nasir na yanka raguna biyu ya koma yana yanka ɗansa. Ɗayan shagon nasa kuma lemuna yake siyarwa akan sali, masu ƙananan shaguna gurinsa suke zuwa su siya. Ɗayan shagon kuma kayan awo ne kama daga su shinkafa, gero, dawa, wake, shi ma buhu-buhu yake siyarwa. Dawowar mu Kano da wata 6, Nasir ya wani irin kuɗi, don motocin hawansa sai da suka kai uku, har ya ƙara siyan wani ƙaton fili a layinmu. Sosai ya daina samun lokacin kansa, tafiye-tafiyen da yake yi bai fasa ba, yakan yi kwana 3 haka ko 5 kafin ya dawo. Ni ko ba wani damuwa ne ba saboda karatuna da na saka a gaba. Har lokacin ban saki jikina ba, ina kan addu'a. Nasir da bai fiye zama ne ba, ban sani ba ko ya riƙe addu'ar kamar yadda Malam Musbahu ya bashi shawara. Sosai nake addu'a Allah ya sa na samu hutu kafin na ƙara samun wani cikin, don a lokacin ba wani sanin tsarin iyali ne ba. Hutu da jin daɗi sosai ya nuna a jikina ni da 'ya'yana, don har mota Nasir ya ijiye da sunana akan duk inda zani wani yaro matuƙi da ke ƙasar layin mu ya rinka kai mu. Yana dawo da mu duk wata zai na biyan sa kuɗaɗen cinikin shagon sa kuwa ni ake kawo wa duk ranar Juma'a. Wani yaron sa ke haɗa lissafin kuɗin ya kai banki. Nasir kuwa buɗin da yake samu sosai yasa yake wa Hajara aikin kuɗi masu kauri, har wasiƙa yake rubuta mata, duk da ya san ba ilimi ne da ita ba, ya san za ta samu mai karanta mata. Wasiƙa ne na neman yafiya da ban haƙuri gare ta akan tafiyar da yi ba tare da saninta ba, zai dawo idan ta huce, yana roƙonta ta ci gaba da saka masa albarka a rayuwarsa. Bangaren su Hajara kuwa a ranar da Nasir da Na'ima suka bar gidan ta nufi ƙungiya da Safiya, da sai da ta zauna ta gasa musu jikinsu da ruwan zafi sosai, zuciyar take tafasa da irin dukan da Nasir ya musu, inda take jin da yau wani ne yayi wasu Safiya haka, ko duk ƙarfinta zai ƙare sai ta aika shi barzahu. Da isar su kuwa ta kora shugabar su komai. Tare duk suka hauce mata kar ta yarda su ɗau mummunan mataki akan Nasir da Na'ima. Ta ya za a yi Nasir ya yi wasu Safiya haka kawai saboda sun daki Na'ima? Ya zama dole koya ya ne a koya wa Nasir hankali a kuma ɗau mummunan mataki akan Na'ima. Tunda a lokacin bata da tsarki, duk abin da aikin da za su yi akan ta zai kama ta nan da nan. Take shugabarsu ta ɗauko ƙwaryar tsafinta da ke ɗauke da wani irin ruwa ta yi surutai tana shafawa Nasir da Na'ima. Suka bayyana lokacin Nasir na gaban Malam Musbahu, Na'ima kuma tana ɗakin matar Malam Musbahu. Cikin wani irin murya shugabarsu ta ce, ya zama dole su hukunta Nasir tun da ya taɓa musu 'yan ƙungiya har ya fitar musu da jini, wato Safiya da Lami. Hajara na shirin magana don ta ce da a hukunta Nasir gwara a hukunta Na'ima. Wani irin kallo shugabarsu ta mata. Ta ja bakinta ta yi shiru, ita kuwa shugabarsu ta daga wani irin bulala da ke ɗauke da allurai tana shirin maka ƙwaryar da hoton Nasir ke bayyana har lokacin. Ta ga Nasir ya ɓace daga ruwan, mamaki ne ya kama ta, ta ƙara surutun tsafin amma mai hoton Nasir ko na Na'ima bai ƙara bayyana ba. Dan a lokacin Nasir ya shiga masallaci, Na'ima kuwa tana ɗakin mama da ke ɗauke da manyan addu'o'i na tsari a kowane kusurwar ɗakin. Duk inda suka yi dan su ƙara bayyana abin gagaraye, a ƙarshe akan dole suka ba wa Hajara wani irin tsafi akan idan ta je gida ta zuba a bakin ƙofa.
Na'ima za ta haukace, Nasir kuma sai yanda ta yi da shi. Suna komawa gida ta saka baƙaƙen kayanta ta zauna jiran dawowar Nasir da Na'ima, sai dai shiru ba su dawo ba. Wasa wasa har aka yi kwana 3 babu su, babu labarin su. A haka suka ƙara komawa ƙungiya, inda sai da suka buga sosai suka gano inda Na'ima take da Nasir. Har tafiyar da Nasir ya yi ta madubi suka gani, a nan suka yi shirin zuwa gidan Malam Musbahu don su dan taɓa shi. Sanin kuma babu inda za su same shi ba tare da su sun fuskanci wani matsala ba sai a ban ɗakin. Haka ne yasa suka aiki Lami akan ta je gidan. Idan ta samu nasara akan Malam Musbahu ta taɓa shi, idan kuma Na'ima ce ta kashe ta da wukar tsafi. Lami ko jiki na rawa ta zama katon bakin mage ta shiga ta rufin gidan Malam Musbahu ta tsaya daga wajen windon ban ɗakin. Wajen ƙarfe 1 dare Malam Musbahu ya ga komai a mafarki, don Allah ya masa wannan baiwar, idan abu zai same shi zai gani a mafarki. Wajen 1:30 ya farka sakamakon fitsarin da ya matse shi, har zai shiga ban ɗakin ya tuna mafarkin da ya yi, haka ne yasa ya dawo baya ya ɗauki wani ƙaton sandan da ya gani. Yana shiga ban ɗakin da addu'a ya shiga ban ɗakin, ya yi ido biyu da baƙin mage, iye kamar bai ga magen ba, ya juya bayansa, aikuwa take magen ta fara shirin dirar masa ta baya. Ya juya cikin zafin nama ya maka masa sanda, kafin magen ya dare ta waje ya ƙara maka masa a gadon baya, take ji ihun mace. Ya fito daga ban ɗakin da sauri bakinsa ɗauke da addu'a, ya zagaya ta bayan gidan amma bai ga komai ba. Baccin da bai koma ba kenan, ya turara gidan da hayakin da ya san ba sai isa su ƙara dawowa ba. Ko kusa da gidan ba za su iya zuwa ba. Lami kuwa sosai Malam Musbahu ya same ta a baya. A lokacin da ta koma siffarta ta koma ƙungiya inda sun ba ta iya miƙewa tsaye sosai, hankalinsu ya tashi. 'Yan ƙungiya duk dabarun da suka yi don su ga Lami ta warke, amma abin ya ci tara. Abin da ya ɗauke hankalin Hajara kenan daga kan Nasir da Na'ima har tsawon wata 4 tana jinyar gadon bayan Lami da take shan alwashin in ta warke babu abin da zai hana ta kashe Malam Musbahu. Wata 5 da barin su Na'ima Kalabar ta je ƙungiya aka bincika mata inda su Nasir suke da irin kuɗin da yayi da irin hutun da Na'ima ta samu. A nan ma suka yi ta ƙoƙarin wajen kashe Na'ima ta hanyar tsafi, amma abin ya gagara, dan yanzu Na'ima ta dan samu ilimi kuma tana addu'o'i. Dan saken da Nasir yi da addu'o'i saboda neman kuɗin da yake ba dare ba rana yasa suka dan karkato da zuciyar Nasir wajen Hajaran. Ya hau mata aike yana mata wasiƙa. Nan shugabarsa ta bata shawarwarin hanyoyin da za ta bi wajen mallake ɗanta da kuma kauda Na'ima ta bar duniya na har abada. Saboda sosai take ganin sabon salon da suka ɗauko zai bulle da su su kauda Na'ima cikin sauƙi. Wannan kenan. A cikin kwanakin nan haka kawai na tsiri mafarki da Umma a mummunan yanayi tana ta bina za ta kashe ni. Ganin ina ta mafarkin a jajjere yasa na sake dagewa da addu'a, da yake ina da kuɗi kuma muna cikin wadata, sai na tsiri sadakan dafaffen abinci duk ranar Juma'a, tunda sadaka maganin masifa ce. Kamar zan yi wa Nasir zancen mafarkin da nake yawan yi da Umma, sai kuma na fasa saboda na san zai ji ba daɗi. Zai gama kamar zargin mahaifiyarsa nake. Zuwa yanzu na ga ya ɗan yi sake da addu'a ba kamar da ba, dan yanzu in ya dawo ya ɗan yi na fulfuli takardarsa yake ɗaukowa ya hau lissafi da rubuce-rubuce. A haka wani zuban bacci ke ɗaukar sa, ni kuma sai na ɗauke takardar da biron na ijiye. Idan na gama addu'o'i na sai na tofa masa addu'ar kwanciya bacci da yarana. Dan wata 6 da na yi ina zuwa makaranta, na san addu'o'i sosai, na kuma san daga Fatiha zuwa izo 3. Watan Minal 9 na samu wani cikin. A ranar da na san ciki ne da ni, a ranar suka kuna wani dan ban ji daɗin samun cikin yanzu ba. Na so ko shekara 2 ta yi kafin na samu wani cikin. Zuwa lokacin na san na yi nisa a makaranta, sai dai ya zan yi, kana naka Allah na nashi. A daren ranar na shirya gaya wa Nasir cikin da nake ɗauke da shi. A ɗakin sa na same shi ya janyo akwati yana ta haɗa kaya. Na ɗauka wani tafiyar ne ya ƙara taso masa kamar yadda ya saba, shi yasa ban masa magana ba. Na je kusa da shi ina taya shi haɗa kayan, shi ko ya ɗago ya ce min gobe idan Allah ya kai mu zan je Kalaba. Ɗazu an turo min wasiƙa Umma ba ta jin daɗi, an kwantar da ita a asibiti, don haka gobe asibanci zan yi na tafi. Ban san rigarsa ta subuce daga hannuna ba, gaba na yanke ya faɗi, take jikina ya haurawa. Haka ne yasa ya ce min lafiya, ni kuwa cikin dauriya na ce masa ba komai, Allah ya sauke ka lafiya ya kuma ba ta lafiya. Bai ƙara ce min komai ba, ya gama ƙarasa haɗa kayan ya shige ban ɗaki. Ni kuwa na fice daga ɗakin da sauri na koma ɗaki na, hankali na a bala'in tashe. Allah ya sa ba wani abin ke shirin samu na ba, saboda yawan mafarkin da nake da Umma. Ban san mai yasa hankali na ya tashi da Nasir ya ce zai je Kalabar ba. Ina tsoron Umma, ina tsoron abin da zuwan Nasir zai haifar. A ranar ko rintsawa ban yi ba saboda yanda na dage da addu'a. Washe gari da asusuba Nasir ya ɗau hanyar Kalaba, ni kuwa ya bar ni cikin zulumi da tashin hankali. Ya zan yi to, mahaifiyarsa ce, ban isa na raba su ba. Allah ya dube ni da idon rahama ya kare ni da karewarsa. Ni dai da yanzu da baya ba ne ba zan ƙara yarda Umma ta bani wahala kamar yadda ta bani a baya ba.
A ranar da Nasir ya cika kwana 3 da tafiyar saka laba da yamma na dawo daga Islamiyya ina girki a kicin, su Zahira kuma suna falo na ji ana kwankwasa ƙofa. Da sauri na fito daga kicin ganin yadda ake kwankwasa da ƙarfi hannun su Zahira bai kai handle ɗin ba ballanta nasu buɗe. Ina buɗewa na yi tozali da Umma da Safiya ga manyan jakunkuna a gaba bayan su kuma Nasir ne ya ɗauko masa sauran kayansu daga cikin taxi. Murmushi nan da Umma ke min da ke tsinke min zuciya shi ta sakar min. Ni ko jikina ya hau bari na kuma kasa ba su hanya su shiga. Saboda mutuwar tsayen da na yi ni na san da za a auna jini na ba ƙaramin hawaye ba. Bugun zuciyata kuwa tun daga nesa zaka iya jiyowa. Maganar Nasir ne ya dawo da ni hankali na. Ki ba su Umma hanya su wuce mana, baki da hankali ne zaki tare musu hanya. Nasir ya ce min a tsawace, ni kuwa na maza da sauri na zube a ƙasa ina masa sanne da zuwa. Nasir kuwa hannunsa jaye da akwati ya shige, Safiya ta bi bayansa tana kalle-kalle. Umma kuwa muka tsaya kallon kallo har lokacin fuskar ta ɗauke da wannan murmushin. Sai da ta zo dab da ni ta ce kin ƙara ɗaukar wani cikin kenan. Cikin tsoro da mamaki na kalli cikina da bai fi wata 2 ba, cikina a kwance babu alamar ma cikina ya taso ballantana in ce tsinin cikina ta gani. Da sauri na ƙara ɗagowa na kalle da ta sakar min murmushi tana ke kuma aikin ki kenan ko Na'ima kin samu Nasir zaki cika masa gida da 'ya'ya to yayi kyau. Daga haka ta wuce ni tana karewa falon kallo. Jikina ban da rawa babu abin da yake yi a haka na rufe ƙofar na juya na nufi falon ina zufa. A daidai lokacin da Umma ta zauna a kujera ta kalli su Zahira da shigowar sai sa suka miƙe tsaye suna zazzara ido. Hannu ta mika musu tana kuna gani na ba za ku zo wajena ba ko har kun manta da ni ne? Tace tana kallon Nasir. Zahira da Nadiya da sauri suka yi wajena suna bara ƙoƙarin buya a bayana. Nasir ko ya daka musu tsawa yana ba za ku je ku gaida Umma ba. Da sauri suka nufi tsakiyar falon suka tsaya nesa da ita suka hau gaishe ta. Ita kuwa ta amsa tana murmushi, ni ma na karasa tsakiyar falon na zube a ƙasa ina gaishe ta cikin rawar murya. Wani irin kallo ta manta amsa da murmushi nata da babu alheri. Kafin na miƙe Nasir har ya kawo musu ruwan sanyi da lemu, jikinsa sai rawa yake yana ijiyewa ya koma ya juyo kazar. Kazar da nake soyawa gaba ɗaya a faranti ya zo ya ijiye musu. Ni ma miƙewa ne na bayansa don na zubo musu abincin tunda na riga da na gama dama kwashewa nake so na yi. Kafin ma na isa kicin ɗin har ya ƙara fitowa da wani farantin mai ɗauke da soyayyen kifi da nama don dama haka nake soyawa. Da yawa na zuba a firij kawai idan zan yi girki sai na ɗiba da yawa ake kawo mana daga shagonsa. Mamaki ne ya ɗan kama ni ganin ba ma ɗebowa ya ba juyowa ya gaba ɗaya, ban ce masa komai ba na shiga kicin. Na jawo kular na zuba musu shinkafa da miyar na koma falon na ijiye a tsakiyar falon. Nasir kuwa na zaune daga gefen su a ƙasa ya tankwashe kafa sai murmushi yake yana su fara cin abincin mana. Umma kuwa farantin da ya jere mata a gabanta kawai take kallo tana gyaɗa kai. Safiya kuwa tuni ta sauko ta fara yagar kaza. Ina shirin juyawa na zubo wasu Zahira abinci na ji Umma ta fara jan majina kamar mai kuka tana. Nasu yanzu haka kuke jin daɗi kuka gudu kuka bar mu a can, abin da za mu saka a cikin mu ma na neman gagarar mu. Ka san kuwa mun sha kwana da yunwa akan ƙaramin kuskure Nasir ka ɗauki matarka ka gudu ka bar ni. Bayan ka san kai ne babban ɗana babu mai iya ɗaukar ɗawainiyar mu idan ba kai ba. A garin nema wa Lami kuɗin magani na gurɗe a ƙafata. Haba Nasir, abin da kai baka kyauta ba, kar ka manta ni mahaifiyarka ce. Bai kamata ka fifita matarka a kaina ba. A baya na san bana son Na'ima saboda shaidan da ya sako ni a gaba. Amma yanzu na gane, dan haka ku yi haƙuri da kai da Na'ima, ba zan sake ba. Haba Umma, me yasa yake ba mu haƙuri? Ke ya kamata mu ba wa haƙuri, mun miki ba daidai ba. Dan Allah ki yi haƙuri da matakin da muka ɗauka, ba za mu sake ba insha Allahu. Fata na kawai ga ci gaba da saka mana albarka, Na'ima kuma za ta kasance mai biyayya a gare ki insha Allahu. Nasir ya ce ni kuma na koma na zauna hankali na a bala'in tashi. Shekara 5 ba wasa ba ne, zuwa yanzu na gama sanin wace ce Umma. Ciki da bai, gwara Umma ta fito ta nuna min kiyayyar ta, ta fito min da wannan fuskar tata da yafi kowane hatsari. Ni na san Umma ba ƙaramin shiri ta yi ba kafin ta zo. Ni na san idan ban dage ba wannan karin sai ta ci nasara a kaina. Ban san me yasa Nasir ya kasa gane wace ce mahaifiyarsa ba. Gani nake duk abin da za a yi babu abin da zai saka ta yi laushi haka a karan kanta, sai dai idan Allah ya so ta da rahama ya ganar da ita gaskiya. Daga yanda na ga Nasir yana rawar jiki na san shi ma ba a bar shi haka ba. Sosai na yi ƙoƙarin ɓoye tashin hankali na nan ɗan sake fuskata cikin yaƙe ina ƙara bawa Umma haƙuri, wanda na ga Nasir ya ji daɗin hakan sosai.
Miƙewa ne saboda cikina da na ji yana juya min, dan idan na tsorata haka ko na shiga tashin hankali sai na shiga ban ɗaki. Kafin na kai ga shiga ɗakin na ji muryar Nasir yana in gyara wasu Umma ɗaki su zo su huta. Sai da na fito daga ban ɗakin na fito na nufi ɗakin da ya ce na gyara musu, don ɗakuna biyu ne ba ma amfani da shi. Shi ma babu abin da babu a ciki. Kafin na shiga ɗakin ina jin tana masa tambayoyin inda ya samu kuɗi haka. Shi kuwa cikin rawar jiki ya hau bata labarin yadda ya samu da kuɗaɗen da ke shigo masa. Sai da na gyara na fito na nufi ɗaki na don na yi sallar magariba. Ban ƙara fitowa ba sai da na yi sallar isha'i, shi ma sai da na ɗauki Ƙur'ani na mai izo 10 na karanta surorin da na iya kafin na fito wajen taran dare. Ban ga kowa a falon ba sai su Zahira da bacci ya ɗauke su a tsakiyar falon. Ɗaukar su na yi na kai su ɗaki na, don dama a ɗaki na suke kwana, idan Nasir na gari kuma sai na kwana a ɗakinsa. Sai da na kwantar da su na tofe su da addu'o'i na kunna wani ƙaramin rediyo mai ɗaukar kasal da ya ɗan ɗaya ɗan biyu ne da mu ko uku ma, akwai mai ɗaukar kasal biyu, akwai mai ɗaukar ɗaya. Taro shi na sai da ya faro daga Suratul Baƙara na ijiye masa a gefen gadon. Na fito daga ɗakin na nufi kicin don na ɗebo abinci. Ina jin muryar Nasir a ɗakin da na gyara a Umma suna ta hira. Abincin na zuba ina ta mamakin yaushe kuma Nasir ya fara sakewa da Umma su yi hira haka. Ko duk cikin salon da Umma ta zo da shi ne haka. Na zuba abincin ba nama don duk naman Nasir ya kai wasu Umma. Kuma a falon ma ban ga farantin ba, nan kuwa su Umma ashe da farantan suka shiga ɗaki. Da yake haka ma ake jibge mana lemuna a sto, kuma ba ma rabuwa da su a firij. Lokacin lemun kwalba na Coke haka Pepsi, na ɗauko ɗaya mai sanyi. Na koma ɗaki na sai da na ci na ƙoshi na ƙara fitowa wajen 10 na dare. Har lokacin Nasir na ɗakin Umma ta riƙe shi da labarai, babu yanda zan yi. Nan kuwa ya gaji kuma yana jin yunwa, amma baya so ya tashi Umma ta ji ba daɗi. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba inda za mu tashi babi na 9 insha Allah.